Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 24. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Hararar ta Najata ta ce, "Ai mun riga da mun yi." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kwanciya Najata ta ce, "Wallahi Allah idan na rufe ido na Salim nake gani. Yaron nan idan ban ji shi a jikina ba zan taɓa jin daɗi ba." Da sauri Najata jiyo ta ce, "Lafiyar ki ƙalau kuwa? Tab. Lallai ba ki da kai. Me za ki yi da wannan yaro, nawa yake? Ke biki san ƙananan yara ba sun fi daɗi? Wallahi yanzu zancen da nake ji nake a jikina." Bata rufe baki ba Salim ya shigo cikin gida. Da sauri Sima ta tashi ta ce, "Salim, ya shigo mana, muna ɗaki." Shigowa ya ce, "Sannunku, wai har yanzu Mamsi bata dawo daga tafiyar ba?" Wallahi bata dawo ba Salim. Yau kai ne a gari? Ka tuna da mu?" Sufin ta faɗa tana shimfiɗa mai dadduma. Dariya ya fito da wayar sai ce, "Wallahi mun samu hutu ne. Kin san sha'anin karatu sai addu'a." "Wallahi kuwa, Allah dai ya taimaka, kuna ma ƙoƙari." Dariya ya ce, "Au ba za ki iya ba?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Wallahi a dai yanayin da nake ciki, idan an biya min ba zan iya ɗauka ba. Kaga ba amfanin zuwa." Sallama Naja ta yi mata, sannan ta fita, ɗago kansa ya ce, "Wane yanayi kike ciki?" Limshe ido ta yi ta ce, "Ta yanzu idan aka ce maka zan iya zama a aji sai ka yadda? Ƙyale mu dai da buga-bugar mu, mu je mu samu kuɗi." "Oke, kenan zaki iya kashe min zuciya." Dariya ta yi ta ce, "Sosai ma. Ka saka rana wallahi mu fita, duk abin da kake so zan siya maka." Dariya ya ce, "Kin manta da wani abu." Kallon mamaki take mai ta ce, "Me kenan na manta da shi?" "Baki ce in har bai fi ƙarfin ki ba." Dariya ta yi ta ce, "Salim kenan. Na yi maka kama da wacce kuɗi za su fi ƙarfi? Wuyarta na fita zan dawo da kuɗi, idan na kashe na ƙara fita. Me kike yi haka? Ni ki nuna min hanya." Jingina ta yi da garu ta ce, "Kamar baka san jari na ba, ya kake abu kamar wani kidahumi?" Yana sani, amma kin san wanka a bakin mai ita, kin san waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Tashi ta yi tana cewa, "Ina zuwa, kamar sallama ake yi." "Oke, je kike gani." Fita da sauri ta yi ta nufi ƙofar gida. Jan dogon tsaki ta yi ta ce, "Wai kai Rufa'i wani irin mutum ne? Mu ma bamu san inda take ba. Kai bara na faɗa maka ƙarshe magana, idan ka Mufida ko ka san inda take ka sanar da mu." Haka kurin ta tafi rana, haka kurin ta tafi rayuwarta cikin jin daɗi da nutsuwa. Haka kurin ta tafi tana rayuwarta cikin jin daɗi da nutsuwa. Mu ka zo ka addabe mu. A rana sai kai zuwa uku. Wai ko an ganta ko mu ma bamu san wai ko an ganta to mu ma bamu san inda take ba. Idan ko ka gano ta to muna jiran labari. Daidaita zaman littafinsa da ke kan tsohon mashin ɗin sai ya ce, "Yanzu Sumi, laifi ne dan na nuna damuwata? Wallahi ko bacci bana iya yi, tsoro nake kar ta je ta halakar da rayuwarta." Allahu akbar. Ka gama naka karatun? Sai ka nemo majabaki ya biya maka, sai ka fassara. Kaga tafiyata. Lallai ka ba, lallai rana na wahalar da mai kayan kara. Jingina ya da bango, ƙwalla ta tara a idanuwansa. Idanuwansa ne suka yi ja. Baya so Mufida ta halaka kamar yadda 'yan uwanta suke yi. Baya so ta tsinci kanta cikin wani hali. Buga babur ɗin sai ya yi gaba. Fab Mufida. Sai kayi, sai kayi, insha Allahu kai ne zaka hau karagar mulki. Da sauri Mufida ta ɗago ido ta zaro. Ganin Ashraf wai daman ashe takarar gwamna yake nema. Ikon Allah. Gyara zama ta ta zaro ido sosai tana kallon sa. Sai a yanzu ta ƙara tabbatarwa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ashraf da yake mata kama da Larabawa. Kallo ɗaya za ka yi mai kaga babban mutum ne. Gani ta yi kamar zai ga tana kallon sa, don haka da sauri ta canja tasha. A nan ma shi ake nunawa. Haƙura ta ta kashe ga baki ɗaya. Ba za ta iya tsayawa ta kalle sa ba. Bayan kunyar da take ji, akwai tsoron sa a zuciyarta. Kwanciya ta tana wasa da bed ɗin jikin filo na case, pillowcase. Tunawa ta yi da abincinsa, tashi ta yi da sauri ta ɗauko domin ta fara jin yunwa.
Wani tunani ta yi kar kuma ya aiko ta ce me ma za ta iya tsayar da mutumi ta ce za ta yi girki. Ya faɗa mai gwara ta rufa kanta asiri wallahi. Mai da ta ajiye, buɗe wani firij sai ta ga an yi alamun kayan chocolate a jiki. Zaro ido ta yi ganin manya-manyan biskit ga custard, ɗaukowa ta yi. Ta da madarar ruwa. Ɗora ruwa ta yi, bayan ya tafasa ta dama, zuba madarar ruwa ta yi, ko suga bata saka ba saboda garɗin madarar da ta saka. Limshe ido ta yi ta ce, "Allah sarki baba, Allah ya buɗa maka." Duk lokacin da za ta ci wani abu sai iyayenta sun haɗo mata a zuciyarta. Ta gama sha ta tashi lokacin an kira sallah azhar. Ɗauro alwala ta yi ta gabatar da sallah, bayan ta idar ta zauna ta ɗan taɓa karatunta, wannan kenan. A gajiye gida ofis ɗinsa. Zama ya Yasir ya zauna, miƙa Yasir ya tare da sakin uwar hamma ya ce, "Kawai madam bata dawo bata kawo maka abinci ne? Mun gama yawon kamfen amma ba ɗan wani abu ne." Bai ko kalli inda yake ba. Sai a lokacin mazancin abincin da Mufida ta mai ya damai. Da haka sai ya tashi ya fita. Ya kira Malam Inuwa zuwa yayyar suna a gaban sa ya ce, "Ka je gidan faɗi na kai magana ka ce a baka abinci ka kawo min." Tashi yayi jikinsa na rawa ya ce, "Tam kenan. Oke, sai na dawo." Tashi ya fita ya koma ya zauna, shi ba cin abincin zai ba. Daman kanta ga rashin kyautawarsa shi yasa ya ce a karɓo mai. Yasin ne ya ce, "Wai kai wani irin ɗan iska ne, ina magana kana share ni?" Kunna laptop ɗinsa ya ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Na Lagos." Tab, ka ce kai tantiri ne. Yasir ya faɗa domin ya kular da shi. Murmushi Ashe ya ce, "Na bugawa a jarida. Kawai baka jin kai wayya ban ji kana cewa madam ba za ta je ganin likita. Ko har yanzu ba wani rabo ne?" Banza Ashraf ya yi mai domin ya fara gajiya da wannan surutun nasa mara kai da kafa. Danna waya Yasir ya fara ganin Ashraf ya yi shiru. Wannan kenan. Zaba uban gudu Inuwa yake, cikin 'yan mintoci ya isa gidan. Buɗe mai gate mai gadi ya yi. Bayan ya shiga fakin ya yi wa Malam Bala sallama tare da faɗa masa saƙon. Tashi Malam Bala ya sannan ya ce, "Hamza, zo." Jikin Hamza na rawa ya zo ya ce, "Gani baba." "Je ka ɓangaren oga ka ce ya aiko a bashi abincinsa." Tashi Hamza ya ce, "To." Zama Inuwa suna nan taɓa hira. Hamza ya ruwa ga a guje ya tafi. Tana zaune a falo ta ji ana rabka uwar sallama. Tashi ta yi ta fito, buɗe ƙofar ta yi ta ce, "Ina wuni?" Gaishe ta Hamza yi, kasa amsa ta yi, don haka ya zarce da cewa, "In ji Alhaji ya ce a bashi abincinsa." To, shiga kicin ta yi ta ɗauko abincin nasa, daman tun da ta jera a cikin basket food amsa yi. Kulle ƙofar ta yi ta koma ta zauna tana hamdala. Yanzu da ta ci ta ce me. Tana so ta fita amma idan ta tuna gargaɗinsa sai ta fasa. Katun ta kunna tana kallo cikin nutsuwa, ba ta jin daɗin zaman ita kaɗai. Ta zata ma babu gaji za ta zo su yi hira. Unguwar Ɗorai. Mamsi, wai kin ji Alhaji ya ce yana son gani? Anya kuwa ba wata gadar zaren ya ƙulla min ba? Wallahi kar ku kuskura ki ji, zai iya yin komai domin mutuncinsa. Ke da bakin ce sai dai ya zo ba, ya aka yi bai zo ba sai kuma ya ce ke ki zo? Mamsi ta faɗa har tana kumfar baki. Hamziya da take zaune tana ƙirgen kuɗi ta saki wata uwar buɗa. Ta da ɗaukan wayarta da sauri Mamsi ta jiyo ta kalle ta. Haka ma Jalila. Zamansa a gidan takurawa ne, amma Anini da Anai da Hamziya sun addabe su. Tamkar akan su suke. Ƙara wayar ta yi a kunne ta ce, "Ya Hajja, ku ne a nan? Insha Allahu a can ɗin ma kai ne, ba wani shege ko shegiya da ya isa ya shige maka gaba ba tare da mun maida shi baya ba na har abada wallahi." Tashi ta yi da sauri ganin yadda suka ƙura mata ido. Ta bai baki Mamsi ta yi ta ce, "Shi dai munafiki bai ji daɗin halinsa ba. Waya kaɗan sai fita, idan mutum yana aikata abin kirki. Daman kafa kafa yake kar a gano shi." Jiyowa ta yi ta yi kwafa sannan ta ƙarasa fita. Takumi Jalila ta sake da ce, "Mamsi, anya kuwa ba zuwa zan yi ba? Kar fa ya ki turo min kuɗin nan. Wallahi na gaji da gorin inna. Kina ga yanzu yar kular da take da ni ta daina. Shi kuma ya ce idan har ban zo ba, ba abin da zai turo." Shigowa Hamziya ta yi ta wanke ta da mari ta ce, "Na daɗe ina lura da ke, kin gama saka min ido a cikin gidan ubana. Bayan ke an gama sallamar ki. Abin kunya da kika tashi zawarci sai kika kwaso wannan baƙaƙen ƙafafun naki da na ƴar taki ƙaramar ƴar kwalta kuka dawo. Sauran kuwa na bar su gurin mai datti."
Tashi Jalila ta yi ta zabga mata mari ta ce, "Rashin mutuncin naki har ya kai ki mari mahaifiyata a gabana? Wallahi duk iya iskancin ki da fitsara ki na fi ki wallahi." Dafa kunce ta yi ta ce, "Ni kika mara? An mare ki, ke uwata ce ke faɗar haka?"
Ɗauke ta ta yi da lafiyayyen mari ta ce, "Ke har kina da ƙarfin halin da zaki mari wannan fuskar tawa? To wallahi in ma mafarki ke, to wallahi ki farka." Tashi Mamsi ta yi ta ɗauke ta da mari ta ce, "Ke har kin kai ki da ke ni? Wallahi rashin kunyar ki Hamziya har mamaki take bani. Kar ki manta an yi dubinki sun wuce. Ke ma dole ki matsa ki ba wasu hanya tun kafin dare ya miki. Ki farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ki." Wayar da ce ta yi ringing da haka da sauri ta ɗauka ta ce, "Okay, ga nan." Kashe wayar ce ta nuna Mamsi da ɗan yatsa ta ce, "Wallahi Allah kin ci sa'a ana jira na, da yau kin ga ba daɗi wallahi. Shegiya uwar karuwai. Na gode wa Allah da na zama uwar karuwai, wata kuwa ita ce karuwar ma gabaki ɗaya." Dariya ta ji ta juyo ta ce, "Da a ce ba mu san asalin balbela ba sai mu ce daga Misra ta zo." Tashi Jalila za ta yi da sauri Mamsi ta riƙe ta ta ce, "Ki batta, wallahi ba ruwanki da ita, ko mu ki zauna. Wannan cikin da ta ƙilla ido ta gansa so take ta yi mana asararsa da zai zube tas." Jama Jalila ta yi ta ce, "Inna ta shigo tana cewa gaskiya na gaji. Ashe dama ƙarya kuke min maganar kuɗin nan. Ba wani kuɗi, gaskiya abin da kuke yi bai kyauta ba. Ai wannan rashin mutunci ne wallahi." Da sauri Mamsi ta jiyo ta ce, "Wallahi in na jira miki ya turo. Ya ce wai ba zai bayar ba sai ta je. Kin ga mutum ne ɗan siyasa, komai zai iya domin ya ga ya tsira da mutuncinsa. Ba wani nan ta je. Ai wannan mugun baki ne, kina mahaifiyarta ba za ki faɗi alkhairi ba. To wa zai faɗi alkhairi bayan ke baki fara faɗi ba? Idan akwai ba zai bayar ba, ku tattara ku matsan ku ku yi gaba. Ba lallai ba dole." Shiru Asabe ta yi domin gaskiya ba za ta iya tura Jalila ba, sai dai su je tare. Haka kurum ya salwantar mata da yarinya. Daman yanzu lokacin zaɓe ne. Ganin ta yi shiru bata ba ta ba wa banza ajiyarta, sai ta ci gaba da faɗa. Ta da gyara zaman tabar wiwi ta kuma naɗa ta. Wannan kenan. Cikin gida kuwa Malam Inuwa amsa yayi ya shiga mota, a wannan karan ma a guje yake tafiya. Har ya isa kamfani ɗin, fakin yayi. Ya fito, sallama yayi aka bashi izinin shiga ofis ɗin. Ajiye basket food ɗin yayi ya ce, "Gashi na kawo." Da sauri Yasir ya ce, "Okay, sannu malam, ina zuwa, zaka iya tafiya." Fita yana tsinewa Yasir a ransa domin ya ga Alhajin zai magana. Wataƙila ya ce ya miƙo kwanansa, duk da bai san Yasir da hana alkhairi ba. Wani ma abin shi yake basa, amma a wannan karan ya baƙanta mai rai. Tun a mota yawunsa yake tsinkewa, rufo musu ƙofa yayi. Da sauri Yasir ya sauko, buɗe flask ɗin ya fara, tuni ya limshe ido ya ce, "Kai kai, gaskiya wannan abincin zai yi bala'in daɗi. Ka ji ko yadda ya feɗe ofis ɗin nan da ƙamshi?" Banza ya mai bai ce ƙala ba saboda yau ya tarar da aiki sosai. Gashi kuma idan Allah ya amince ya samu kujerar nan shikenan. Sai dai Yasir ya ci gaba da kula da kamfani ɗin. Plate ya ɗauka ya zubo, sannan kowanne zama yana ci yana gyaɗa kai. Domin wallahi komai son barka ba abin da za a ci bai ba. Tashi Ashe yi domin yunwa yake ji, bara ya ga ko zai iya ci. Shiga toilet ya wanke hannunsa, zuba kaɗan yayi. Haka dankalin ma ya saka guda ɗaya, saka cokali ya kai bakinsa. Tare da yin bismillah. Wasa farin girki. Tuni ya koma normal ya fara ci kamar yadda ya saba. Yasir ne ya sauko zai ƙara, da sauri Ashe ajiye na hannunsa akan tebul ya janye basket ɗin ya ce, "Malam, kai ka ce a kawo maka ko nake cin da kai? Ko ni nake ci da kai ne? Na farko ma Allah ya amfana. Amma ba za ka ƙara ba. Wallahi baka isa ba, har guda nawa na ci." Jayayya suka fara, ya ce ya bar mai zai saka a yi mai take away. Wani kallo Ashe yi mai domin ya fara kokonto. Anya yau kwakwalwar Yasir ƙarau take? In ban da ƙarfin hali ya saka a kawo mai abu sannan ya dinga ajiye mai, ya dinga ce mai zai sa a mai take away, kamar bai san daɗin bakinsa ba. Shi in banda yarinyar nan a gabansa ta yi komai zai iya cewa ba ita ta yi ba. Ganin cewa Yasir ba zai bar shi ci cikin kwanciyar hankali ba, ya ajiye masa suka ci. Ƙarshe ma Yasir tashi ya bar shi yana mai kallon mamaki ya ce, "Rabonka da ka sake ka ci abinci mai yawa haka tun mutuwar marigayiya. Da alama madan ta kusa kammala aikinta, yanzu kawai next muke jira mu ga 'yan uku." Kefil ɗinsa ya ɗauka zai cuɗa, Yasin ya kauce yana dariya ya ce, "Wallahi ta gama aikinta, abu ɗaya ya rage muku an zama ɗaya." Haka ya dinga zolayar sare shi ma ya koma ofis ɗin. Da yake da Ash ya buɗe kamfanin nan na shinkafa, sai Yasir ya dawo nan da aiki domin su rufa kansa asiri. Sai ƙarfe 5 ya tashi, lokacin Yasir yana ciki har magariba, saboda akwai abin da bai ƙarasa ba zai tsaya a yi a gabansa. To masu saurare, za mu dakata.